Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kalam da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Litinin. Muna 1 ga watan Sha'aban, shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 15 ga watan Maris, shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon da sauraron mu, tare fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Inda za mu fara bayyana muku da cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya gana a yau a fadarsa da shugaban majalisar dokoki, da suka tattauna da mahimman batutuwan da majalisar ta dokoki mai barin gado ta gudanar. A yayin wannan haɗuwar tasu sun tattauna ne game ga yadda wato shugaban zauren majalisar dokoki Usaini Tinni ya yi jagorancin zauren majalisa. Bayan shekaru 5 da ya jagoranci ragamar zauren majalisar dokoki na gwamnatin jamhuriya ta bakwai, shugaba mai barin gado Usaini Tinni ya ce ya zo ne domin yi wa shugaban ƙasa bankwana na ƙarshen wa'adin aikinsa a zauren majalisar dokoki. Usaini Tinni ya ce, na zo ne in yi ma shugaban ƙasa bankwana tare da yin bitar irin ayyukan da majalisar dokokin ta gudanar a tsawon wannan shekarun da na yi a jan ragamar wannan zaure na majalisar dokoki. Alal misali, abin da ya shafi ci gaban tattalin arzikin ƙasar mu ta Nijar, wanda a wannan sashe ne aka samu ragowar talaucin a Nijar da kuma haɓakar tattalin arziki da ci gaban matasan ƙasa. Sannan ya ce majalisar dokoki ta taimaka a wajen ingantar da shari'a, gaskiya da adalci. Wannan ƙudurori da dama an ɗauke su ne tare da yin nazari a zauren majalisar dokoki. Haka kuma ta sa al'umma da dama sun ci gaba a kowane fanni na zamantakewa. Shugaban majalisar dokoki Usaini Tinni mai barin gado ya yi godiya ta musamman ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu, inda ya ce ya taimaka musu a wajen jagoranci a zauren majalisar dokoki tare da yi musu da basu kuzari sosai. To madalla, a ci gaba da labaran namu dai, kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS tarayya na ƙasa ya yi nazari kuma ya yi wani tuni biyo bayan haɗuwarsu ta ranar jiya Ladi 14 ga watan Maris na shekarar 2021. Kwamitin ya ce ya yi matuƙar murna da jin daɗi a game da tukuicin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya samu na tukuicin gidauniyar Mo Ibrahim. Ya ce wannan ba wai na Muhammad Isu kaɗai ba ne ko kuma na wani gwamnati ba, na 'yan ƙasa ne baki ɗaya. Kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS tarayya na ƙasa ya ci gaba da cewa tukuicin na shugaban ƙasa da gwamnati ya yi nuni da kyakkyawan jagoranci. Sannan ya ce musamman ma da ya meƙa milki a daidai wa'adinsa, abin ya zama tarihi ga al'ummar ƙasashen Afirka ko ma mu ce na duniya baki ɗaya, a tare da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Wannan ba wai bane ba, domin ku idan an yi nazari an san sarai akwai ci gaba sosai a cikin wannan tahiya na wannan mulki. Kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS tarayya na ƙasa ya ci gaba da cewa bari ya yi tuni ya yi waiwaye adon tahiya. Ya ce manya-manyan ayyukan ci gaban ƙasa da ya yi wanda lalle hakikanin gaskiya ya cancanci ya zama tauraron shekarar 2020 a idon duniya. To kenan kwa kun san ba nan mana bane a ce ya samu wannan tukwici da karramawa na wannan gidauniya ta Mo Ibrahim. Kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS tarayya na ƙasa ya ci gaba da cewa wannan tukwici na Mo Ibrahim da shugaban ƙasa Isufu Muhammadu ya samu babban alfahari ne ga al'ummar ƙasa, sannan kuma al'ummar ƙasa tabbas sun yi murna, ba wai bane ba. A Saboda haka kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar PNDS Tarayya ya ƙara da cewa wannan wani babban alfahari ne ga al'ummar ƙasa da kuma ƙasar mu Nijar baki ɗaya. A saboda haka kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS Tarayya na ƙasa yake miƙa safifiyar barka barka sosai da wannan abin alheri da ya samu ƙasar mu ta Nijar. Mu tuna muku da cewa dai a lokacin da kwamitin ya yi wani taron shi na ranar 14 ga watan Maris da ya gabata, kwamitin sun amince da rahoton da Bankin Duniya ya fitar, wanda ya yaba sosai game ga irin rawar da shugaban ƙasa Isufu Muhammadu ya taka game ga yadda ya yi shiga ya fita ya nemi yadda aka bunƙasar da tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa, musamman ma idan an dibi ƙasar mu ta Nijar, ganin yadda aka samu ci gaba sosai a wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar. A ƙarshe kwamitin zartarwa na jam'iyyar PNDS Tarayya na ƙasa baki ɗaya ya yi kira ga dokacin magoya bayansu, sannan ya ce ya kamata mu yi koyi kuma mu ɗauki darasi sosai kamar yadda gwamnatin ta ƙarƙashin tutar jam'iyyar PNDS Tarayya ta yi jagoranci. Muna fatan dukkanin magoya bayan mu baki ɗaya za mu ɗauki wannan darasi kuma za mu yi koyi ga yadda ɗan uwanmu, abokinmu, wato shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma Alhaji Isufu Muhammadu. Allah ya ba da sa'a da rabu. A ci gaba da labaran namu a wannan karan, sai mu sanar da ku da cewa hukumar tattalin arziki, zamantakewa da al'adu CESOC ta buɗe taronta na farko a wannan shekara ta 2021. A yayin wannan taron dai za su tattauna ne da ƙudurori da suka jibinci ayyukan ci gaban ƙasar Nijar. Muna ɗauke da ƙarin bayani ta bakin Baro Arzika.
Bikin buɗe wannan zaman taron, wanda zai ɗau kwanaki 15 ana gudanar da shi ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar ta CESOC Malam Sumaila Banya, ya samu halartar shugabannin wasu hukumomi na ƙasa, mambobin gwamnati da kuma jakadan ƙasashen waje da ke aiki a cikin ƙasar ta Nijar. Mambobin hukumar za su yi nazari ne akan batutuwa da dama, kamar duba shawarwarin da hukumar ta CESOC za ta bayar don inganta harkokin sadarwa a cikin ƙasar Nijar, da duba matsalar cin hanci da karɓar rashawa, musamman illolin ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa, da kuma yin tunani akan matakan da suka kamata a ƙara ɗauka don shawo kan cin hancin a cikin ƙasar ta Nijar. Ba idan waɗannan zantutukan, ɗaya daga cikin mambobin hukumar ta CESOC, Zaman Allah Muhammad, ya ce akwai wasu batutuwan masu matuƙar muhimmanci da za su taɓo lokacin wannan zama.
Aikin baraji da Kandaji, wanda in kuna tune yau da shekaru da dama da aka buɗa shi, za mu tattauna bisa kan shi domin mu gani ko menene yake ciki, domin mu kawo shawara ga shugaban ƙasa yadda za a yi aikin ya tafi da gaggawa, don saboda kusan aiki ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, don ya kumshi abubuwa da dama wanda suka kasance banda lantarki akwai harkar noma da za a yi wanda za a bunƙasawa cikin wannan aikin. Abu na biyu ya shahi kiwon lahiya al'umma. Kiwon lahiya al'umma, kusan tun wancan zaman taro mun yi yunkurin mu samu tattauna a kan shi, amma ba mu samu dama ba saboda lokacin wannan harkokin shagulgulan zaɓe da suka shigo, ba mu samu dama mun ka zamna tare da ministan kiwon lahiya ba muka tattauna a kai. Yanzu muna sa tsammanin wanga lokaci za mu tattauna akan wannan kiwon lahiya, da za mu ganin ta wace hanya ce za a bi al'umma su samu wadata cikin kiwon lahiya duka gaba ɗaya. Na uku, za mu dubawa da abubuwan da suka shahi kamar wanda ake cewa changement climatique. Changement climatique nan kusan da akwai abin da ake cewa économie verte. Économie verte ita ce wanda ya ne za a yi aiki ba tare da an yi ma yanayi rauni ba, wanda za shi kawo cikas ga zaman al'umma, ga zaman rayuwar mutane. Don duka wannan za mu tattauna bisa kan shi, mu kirawo waɗanda za su ba mu shawara kuma su fahimce mu da abin da ya kumsa, domin mu kai ma shugabannin hukuma shawarar da za a yi ta wadda za ta ba da dama al'umma su ji daɗi gaba ɗaya.
Hukumar ta CESOC dai na daga cikin hukumomi masu matuƙar muhimmanci ga ci gaban tattalin arziki, kyautata rayuwar al'umma da kuma raya al'adun ƙasar ta Nijar.
Za mu dudduba duk abin da ya shahi al'ummar ƙasa, Za mu yi nazari a kan shi, mu ba shugaban ƙasa shawara domin ya tafiyar da ayyukan koko ya ba gwamnati umarni yadda za a yi a samu al'umma ta ji daɗin rayuwa.
A cikin jawabinsa na buɗe wannan zaman taron, shugaban hukumar ta CESOC Sumaila Banya ya yaba ma shugaba Isuhu Muhammadu game da lambar yabo da tukwicin da gidauniyar Mo Ibrahim ta bashi saboda kyakkyawan jagorancinsa. Sannan kuma da sunan mambobin hukumar ta CESOC, Sumaila Banya ya yi Allah wadai da mummunar zanga-zangar da wasu matasa 'yan Nijar suka yi a kwanakin baya. Zanga-zangar da ya ce ta lalata dukiyoyi da dama na gwamnati da kuma na wasu bayan Allah 'yan ƙasa.
Ƙasar Amurka ta baiwa ƙasar Nijar tallafi na wata asibitin zamani mai suna Tafi da Gidanka. Asibiti ce wacce za ta kula da ƙoshin lafiyar jami'an tsaro ko da kwa duk inda suke, ko da a filin daga. Wannan asibiti dai za ta taimaka aina ba ma jami'an tsaro ba, har ma duka al'ummar da suke karkarar gurin da aka girka asibitin. Ana iya kuma limke ta a je duk inda ya kamata a je da ita. An gudanar da wannan taro ne dai a ƙarƙashin jagorancin ministan kiwon lahiya Ahmed Boto da kuma wato jakadan ƙasar Amurka a Niger Eric Whitaker. Ga dai ƙarin haske ta bakin Baro Arzika.
Wannan asibitin tafi da gidanka da gwamnatin ƙasar ta Amurka ta taimaka ma ƙasar Nijar da shi ya kama miliyan 1.600 na dalar Amurka, kwatankwacin sama da miliyan 800 na sefa. Sashen kula da hulɗa da sojoji da harkokin tsaro na gwamnatin ƙasar ta Amurka ne ya tallafa da kuɗin domin taimaka ma gwamnatin Nijar, musamman ma ma'aikatan ministan kiwon lafiya da ma'aikatan ministan tsaron ƙasa, wajen ɗaukar ɗawainiyar marasa lafiya, farar hula da sojoji a nan Yamai da wasu sassa na ƙasa kamar Walam da sauransu. Jami'in yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na ofishin jakadancin ƙasar Amurka a nan Nijar, Idi Bara'u, ya yi ƙarin bayani game da muhimmancin wannan asibitin tafi da gidanka.
Yana da ƙarfin ɗaukar majinyata ko marasa lafiya aƙalla mutum 40 za a iya a kwantar da su a ba su magani kai tsaye. Kuma ya ƙunshi aiki na rauni ne sojoji suka ji a hilin daga, cututtuka ne irin na zamani da irin cututtukan da ake warkaswa yau da gobe. Kuma wannan asibiti, kamar da na ambata, na tafi da gidanka ne, ana iya a aje shi a nan birnin Yamai, gobe idan buƙata ta yi za a iya a ɗauke shi a kai shi garin Walam ko Difa ko Agadez ko Maradi, duk inda buƙatar yin haka ta taso. A game da haka, wannan wato kyauta ta zo ta ƙara wani zumunci dama da ke da akwai wanda gwamnatin Amurka da al'umma Amurka da al'ummomin Nijar ke da shi na shekara aƙalla 61 ake wannan zumunci na cuɗanyar juna, na tallafawa juna. To wannan biki yana daga cikin jerin irin taimakon da gwamnatin Amurka ke kawo ma Nijar a cikin tafiyar da ayyukanta na samar da lafiya ga mutane, musamman sojoji da ke garkuwar ƙasa waɗanda ke da nauyin kare haƙoƙi da kuma rayuwa da ƙaddarorin al'umma.
Tuni dai gwamnatin ta Amurka ta turo ƙwararrun ma'aikata tun makon da ya gabata domin horar da jami'ai 'yan Nijar su koyi yadda za a haƙa asibitin, a riƙa tattalinta, ko kuma yadda za a kwakwance ta domin kai ta wani wuri na daban. Ministan tsaron ƙasa Profesor Isufu Katambe da ministan kiwon lafiya, ɗaya bayan ɗaya kowane ya yi godiya kuma ya yaba ma ƙasar ta Amurka game da wannan tallafin da ta bayar. Ministan kiwon lafiya Ahmed Boto ya ce samuwar wannan asibitin tafi da gidanka zai yi tasiri sosai da sosai wajen inganta ƙoshin lafiyar jama'a.
Kuma wannan babban taimako ne gare mu yanayin da muke ciki yanzu da buƙatar da aka yi ta magani ga jami'an tsaro babba ce ƙwarai. Kenan wannan ya ba mu damar duk inda adda kwai jami'an tsaro aka wannan likitan aje shi kuma a musu magani da su har da al'umma na gari duka.
Ƙasar ta Amurka dai ta yi shekaru da dama tana tallafa ma gwamnatin Nijar a fannoni da dama domin taimakawa ga bunƙasa tattalin arziki da kyautata jin daɗin rayuwar jama'a, musamman talakawa mazauna karkara.
Sai mu isa a jihar Tawa, inda za mu sanar da ku cewa jihar Tawa jiha ce wadda ta shahara a wajen noman albasa. Noman albasa yana bunƙasa sosai a ƙasar Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suka Bunƙasar da noman albasa kuma a cikin gargajiya. Haka zalika dai wannan abokanan aikinmu na ORTN ta jihar Tawa sun yi zagaye inda suka ji yadda manoman albasa ke yin kasuwancinta da kuma irin ribar da suke samu a ciki da yadda suke bunƙasar da wato noman na albasa a nan karkarar ta Tawa. Gade Abdu Kasko da Muhammad Agumu.
Lalle haka ne, alhamdulillah, kowa dai ya san noman rani albarka ta sabka sosai cikin haɗin ƙasar Nijar baki ɗaya wajen dangin su albasa kamar yadda kuke gani. Ana noma ta dai ko ina cikin jihar Tawa kamar su Tarka Majiya, Ba da Gishiri, Tadis da kuma Tabalaka da sauransu. Bugu da ƙari, kashi 80 cikin 100 yau ke noma ta kuma a ci a yi amfani da ita. A nasu ɓangare masu noma ta sun bayyana muna ɗaya bayan ɗaya yadda ake noma ta ita albasa da yadda ake hidda ta.
Gaskiya farashi ya sabka har ya kai inda muka kokawa, amma ba da haka nan ba gaskiya alhamdulillah. Ya kamata a ce gwamnati ta yi wani abu nan dangane da shi noman albasan nan, saboda gaskiya akwai yanayin da muna kokawa sosai, kuma akwai lokacin da muka jin daɗin ta. Yanzu zaman da ake cikin farashi ya sabka ne sosai, gaskiya muna kuka. San kilo jika 8 na aka saida shi yanzu nan cikin fadama, jika 8. Jika 8. Yan kwanakin baya lokacin da muka fara aikin din, a yi saida shi jika 70, jika 75. Yanzu kai tsaye albasar ta kai ya komo jika 8.
Mun kai noma na rani, mun ka kai wurin da muke fara saida. To muna sai suwa sai muna sayan dabbobi. Dabbobin nan su muke nan muna shuka musu gujiya da kayayyaki haka da masara, saboda muna son abincin su shi fito cikin gonakin nan namu.
Kama ya kamata lokacin da mun kasa albasa ba za ta yi farashi mai mahimmanci ba, ya kamata 'yan uwana su dinga sake kala. Menene canza kala? In ka yi albasa farko ka ci unhwaninta, ya kamata ka gama da wani tugande ko wani kwambetar. Shi nike so yi kira ga 'yan uwana manoma.
A nashi waje, shugaban masu sai da kayan garka na nan jihar Tawa ya muna ƙarin haske yadda kasuwanci ke tahiya da kuma kira zuwa ga manoma albasa kamar haka.
Yanzu kaga gama na kwanaki abin da ta yi zama jika 32. Yanzu ga ta kaga simin la muka saida ta, mu ma jika 2 na muka saida, sai mu samu jika guda mu saida.
Kamar yanzu a garuba da mu da ta albasa ta yi tsara mu zamanin saida ta har simil jika 6. To yanzu ta koma 300. Muna saida har jika da 50 har jika. Wanga kwano da albasa ta yi tsada ya zama har jika 2. Yanzu Allah ya ka sauƙi. Yanzu muna saida 150 har dala 100 muna saida tiya. Kenan Allah adda sauƙi, Allah shi ka sauƙi. In Allah ka sauƙi babu wanda ya hana shi.
A ƙarshe muna muku tunu da cewa noman rani dai ya yi tasiri sosai a nan jihar Tawa, musamman ma dangin albasa a ci kuma a sai da albarka ta samu cikin jihar Tawa baki ɗaya.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da duk wanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Ma'assalam.